Shigo 10 na wannan 10 masu tarin albarka, gwalagwalan kwanaki zan iya cewa na cikin wannan wata na Zulhijja.
Albarka.
Na san ba za a rasa abin da za a ci dangane da waɗannan kwanaki ba, musamman ɗan jan hankali ga al'ummar musulmi kan mu shiga cikin shirin.
Na'am. To, abu na farko dai shine waɗannan kwanaki guda 10 Ubangiji ya yi rantsuwa da su, ya ce wal fajri wa layalin ashir. Kamar yadda muke jin malamai suna faɗa, kwanaki ne guda 10 waɗanda suke da daraja, suke da martaba, suke da kima a wurin Allah Maɗaukakin Sarki.
Haka. Na'am.
Kuma kwanaki ne na aikin hajji da ake zuwa domin gudanar da ibada ta aikin hajji. An yanzu da dama daga cikin alhazai an baro Madina, an dawo Makka, kuma aiki ya fara kankama ka'in da na'in.
Kankama haka.
So da haka kai da baka tafi ba, dama ai ba iya can ake ibada ba, sai dai irin ibada da ake yi a can tana da bambanci da na nan.
Da nan haka.
Misali, in ka ɗauki ɗawafi a nan, duk girman masallaci, duk kyansa, duk ƙawatuwarsa, in ka zagaya shi shiriri ta kai kake yi. To amma a can inda za ka zagaye ɗakin Allah, sai ka kana da wata daraja da kima da martaba a wurin Allah Madaukakin Sarki.
Gaskiya kam. Alhamdulillah.
Saboda haka wanda yake nan, akwai ibadu iri-iri. Na farko dai akwai shiri na ibadar layya ga wanda bai samu tafiya aikin hajji ba.
Haka.
An so tun daga shekaran jiya Lahadi, kin ga jiya Litinin 1 ga wata, to kar ka yi aski, kar ka yanke farce, ba a ce kar ka yi wanka ba, ka yi wanka, ka wanke baki, ka yi duk abin da ya kamata, amma aski da yankan farce ne aka ce kar ka yi, saboda wani nau'i ne kuma na ibada.
Yau kuma. Shi ne wanda zai layya ba zai yi ba. Ikon Allah.
Sannan azumi, akwai waɗanda suke yin azumi na kwanaki 10 baki ɗaya saboda darajarsu da martabarsu da kimarsu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji shine ya ce as-sawmu li wa ana ajzi anhu, azumi nawa ne kuma ni ne zan ba da lada a kansa. To kusan babu wata ibada da ta kai yin azumin kamar girma wurin Allah, mutum ya hana kanshi ci da sha da kusantar iyali saboda girman Allah da neman yardarsa.
Alhamdulillah.
To wannan sai sa wasu ke ɗaukan kwanaki 10 a yi ta azumi, ya zo a sunna. Akwai kuma batu na yawan sadaka, yawan istighfari. Ga wani babban al'amari, neman yafiya wurin Allah Maɗaukakin Sarki.
Haka.
Idan kana neman Allah ya yafe maka, to sai ka dage kai ma ka yafe wa waɗanda suke bayanka. Duk wanda ya maka laifi, in dai laifin nan ba ya karya wuya ba ne, ko kuma laifi ne wanda in ka yafe zai haifar da wani laifin. Kin san akwai laifin da idan ka yafe shi to zai haifar da samuwar wani laifin.
Na'am.
To irin wannan laifin shi bai kamata ma ka yafe ba.
To.
Amma laifin da idan ka yafe shi to zai ma ƙara fahimta ne, ya ƙara ƙauna, ya ƙara soyayya tsakaninka da wanda ka yafe wa ɗin, ai sai a yafe.
Haka, gaskiya sosai.
Kuma a ci gaba da albishir da yi wa mutane albishir da neman yafiyar Allah Maɗaukakin Sarki.
Haka.
Kai ma duk ƙarancin iliminka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka isar da saƙo ko da aya ɗaya ne ka sani.
Sallama.
Wani abu da ka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisinsa ko wani abu, kai ma ka isar.
Sallama.
To ka shiga cikin sahun masu da'awa, ka ciyar da almajirai, ka ba da sadaka, ka ɗauki nauyin marayu.
Haka.
A daidai lokacin da yanzu kusan gidan kowa wanda suke da uba suna murna, ai babbar sallah ta zo, za a kawo rago.
Ta taho za a yanka nama.
To ka duba cikin abokanka wane ne wanda ya zama babu, ka yi ƙoƙari ka share musu hawaye, ka kai musu rago da wuri. Kaka ce wai za ka yi musu surprise. In Allah ya hore maka yanzu, sayi ka kai musu, yaran su gani, ai shikenan, tunani ya ƙare.
Su ma su yi murnar ƙwarai. Ya kasance suna cikin farin ciki a ko da yaushe.
Kuma shi yaro dama wani lokaci ba fa cin naman ba ne abin burge yaron, a'a, ganin wannan dabbar da za a yanka na sallah, ta gidansu ce, to wannan ai an gama maka komai.
A yanka a ce wannan ta gidansu ce.
Kin ga kamar mu ni na tasowa kusan ba abin da ni bikin sallah shine mai wa rago wanka.
Wallahi haka ne kam. Ƙwarai. A wanke shi tas ya dawo fari tas.
Mai wa rago wanka. Ana gobe ko jibi sallah mu je a yi wa rago wanka.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kuma haɗuwa muke unguwa, sai kowa a zo da ragon gidansu a wanke, masu biyu su zo da su, masu uku su zo da su.
Kuma ba a ganin wannan a ce wannan yafi wannan girma ne, yafi wannan girma.
Ai yara ne, ina ruwanmu da magana wani, ai rago rago ne, rago rago ne kawai.
Babu, su kawai dai a wanke.
Kuma har yanzu ni a zuciyata wallahi ban damu da wai babban rago ko rago rago ne.
Ko ƙarami, kawai dai rago rago ne.
In dai ya kai layya, ai rago ne.
Kuma yana motsi.
Kin gane? Akwai abokina Abdulkadir, mutumin Kaduna ne, ya ce shi da ƙafa zai iya zuwa ya ɗauko maka ragon layya ko kilomita 20 ne.
Gaskiya kam. Kai.
Shi a yana son rago da sallah, yana son ya je ya ɗauko rago.
Allah
To kaga wanda suke da hali, ku sai raguna ya ku masu kuɗi, ku raba wa mutane, ku raba wa talakawa.
Ai abin ba a cewa komai kuma banan nan ba.
Yana da daɗi saboda ai ibada ce. Fasalli li rabbika wanhar ɗin nan, wannan yankan da ake cewa ai ibada ce ba ƙarama ba.
Haka.
To idan ka faranta wa wani, gaskiya yana da kyau. A daidai wannan gabar zan yi kira ga matasa da 'yan mata, Hajiya Binta.
Na'am.
Duk wanda Allah Ubangiji ya hore wa yake da sama da naira 100,000, wallahi ya kai layya.
Yayi.
Kai layya, saboda layya ai yanzu zaka samu tinkiyar da ta kai layya bata kai 100,000 ba. Mutane su yi layya. Ka nemi in kana da waya, in kana da waya Binta, na ce Wallahi akwai rago na ƙasa da 150,000 ma.
Amma mutane suna tunkarar ragunan ba 200,000 sama.
Aini duk shekara kusan sai na yi wannan abun. Sai na binciko gaskiyar farashin raguna.
Gaskiya in dai har kana da wayar da take sama da dubu ɗari uku a hannunka.
Wani 300, Binta?
Miliyan.
In kana da wayar da ta haura 100,000, in dai ba aiki kake da ita ba, to ka nemi lahirarka, ka sai da ita ka yi layya. Malam Mubarak, ka sai da ita.
Gaskiya ne.
Kin ga yana bayan kyamara yana dariya.
Eh mana.
Ka sai da wayar nan, Allah, ka nemi lahirarka.
To Malam Mubarak, ka gani iPhone ɗin nan nasa ya ɗaga ta ko?
Kin gani? Amma sai ka ga mutum ranar sallah wai ya zuba babansa ido, babansa ya yanka rago ɗaya ko ya yanka mahaifiyarsu. A shi ai matashi ne. Shi yasa kar mu ɗauki dogon lokaci akan wannan sharhin, amma mutanen arewa maso gabas, su mutum tun kan yi aure yake fara layya.
Kwarai da gaske an yi masa layya. To.
'Yan mata ma suna layya.
Ikon Allah.
Amma nan kin ga mu arewa maso yammacin Najeriya ba a ɗauki layya da kima da martaba sosai kamar yadda aka ɗauki ragon suna ba.
Tab ɗin. ina, ina, ina.
Kuma ragon layya ya fi ragon suna ma ƙarfi.
Sosai. Ya ma fi lada ma sosai ma.
In ka zo ka duba matsayinsu. Kin gani? To kuma ba wai sai ka siyo ƙato ba, wanda Allah ya horewa ana so ka siyo ƙato mai ƙaho wanda ƙahonsa ya juya, lafiyayye da zatinsa da kwarjininsa.
Kwarai.
Shi ake so mafi tsada ka siya ka yanka. Wannan Allah ka baiwa. Amma Ubangiji fa bai son jinin, bai son naman, bai son fatan, ba gashin yake so ba. So yake kawai ya gwada takawarka.
Allahu akbar.
Da yanzu kana da wayar 100,000 ka kasa sayarwa kai layya. In kana da guda biyu ka sayar da ɗaya.
Gaskiya dai 100,000 ma ai wayar 100,000 ai haka za a gansu ƙanana ƙananan matasa daga 200 zuwa sama.
To yanzu abin da nake faɗa miki yanzu shine, yanzu zaka iya samun tinkiya.
A tafi har miliyan.
Bin ana layya daga raƙumi da saniya da rago da tinkiya da ɗan taure.
Rago.
Waɗannan abubuwa layya da su.
Dukkaninsu kowanne ana layya da shi ba.
Ko to kar ka ce wai sai rago. Idan kuɗin ka bai kai ba, je ka samu mai sayarwa ka ce ya za a samu wata 'yar tinkiya ne da ta kai layya.
To.
Ka tambayi malamai za su faɗa maka rago wata kaza, tinkiya wata kaza, duka za a faɗa maka, saniya wata kaza, raƙumi shekara kaza ko wata kaza yake ya kai layya. Wallahi idan muka ɗauki wannan ko waɗannan fitintunin da suke damun mu, sai ki ga Allah ya yi amfani da wannan abin ya sanyaya mana, ya kawo mana sauƙi, ya shiga lamuranmu.
Haka ne.
Allah iya mana ya ba mu ikon yin daidai a cikin waɗannan kwanaki kuma mu ɗore.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin, amin. To masu kallo, bari mu shiga cikin sharhin kanin jaridunmu na wannan rana. Za mu fara da labarin gwamnatin tarayyar Najeriya da ta kaddamar da sabon tsarin lambar tantance masu biyan haraji, Tax ID, ga duk mutanen da doka ta tanada su biya harajin a ƙasar nan. Wanda kuma lamarin na zuwa ne jim kaɗan bayan 'yan Najeriya sun yi kuka da sababbin dokokin haraji da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bujiro da su. Amma kuma hukumar tattara kuɗin ta shiga ta Najeriya, wato NRS, ta ce da haɗin gwiwar JRB ne suka sanar da sabon tsarin harajin a wata sanarwa da aka wallafa a shafin X ranar Lahadi. A taƙaice dai za a iya cewa hukumar ta samar da sabon tsarin ne domin a tafi da zamani da inganta harkokin gudanar da haraji tare da ƙarfafa bin dokokin biyan haraji a faɗin ƙasar nan.
Kullum Binta ina faɗa, biyan haraji haƙƙi ne na ƙasa a wuyan ɗan ƙasa. Idan ɗan ƙasa bai biya haraji ba, bai sauke haƙƙinsa ba.
To.
Dole ne ka biya haraji.
Dole ne.
Dole ne ka biya haraji. In kana ƙasa, dole ne ka biya haraji. Babu wanda ya ce maka rashin biyan haraji wai abu ne mai kyau. Amma matsalar ita ce, a yadda ake tafiya a Najeriya yanzu, wanda kake so ya biya haraji, harajin cikinsa ma bai biya ba.
To balantana kuma ya zo isa
Balantana ya biya harajin Gwamnati.
gwamnati. Gaskiya.
Amma yana da kyau a biya haraji. Sannan korafi na biyu dangane da wannan tsarin na biyar haraji, 'yan Najeriya ba su yadda ba da cewa A baiwa wani kamfani kwangilar karɓar harajin 'yan Najeriya? Me zai hana hukumar tattara haraji kai tsaye ta karɓa? Ba wai gwamnatin tarayya ta baiwa wani kamfani, shi kuma kamfanin ya riƙa karɓa yana baiwa gwamnatin tarayya. Me ya kawo kamfani a tsakiya?
Shine.
Sannan kuma kamfanin na ina? Na ƙasar Faransa. Sannan Faransa nan masoyiyar Najeriya ce ko makiyar Najeriya ce?
Gaskiya dai kam.
A shekarar 1967, lokacin da aka yi yaƙin basasa a Najeriya, wace rawa Faransa ta taka wurin ɗorewar Najeriya?
Wannan shine abin tambayar.
Lokacin da 'yan Bayafra masu rajin kai sun kafa ƙasar Bayafra suka ce su ba su yadda ba, so suke sai sun ɓalle, sai sun yi ƙasarsu. Menene abin da Faransa ta yi? Taimaka musu ta yi.
Sosai.
Ta taimake su su yaƙi gwamnatin Najeriya. To kuma yau sai shugaba Tinubu ya ɗauko kamfani na ƙasar Faransa ya shigar harkar karɓar haraji a Najeriya, kuma mu ja baki mu mai shiru, wallahi mun ci amana.
Gaskiya dai kam.
Ni kullum na faɗan wata magana, duk lokacin da na dubi mutumin da ya kai shekara 100 a raye, in ka hirar shi sai ce maka shi fa ya gaji da rayuwar duniya, so ma yake ya bar duniyar.
Sosai. An gaji da gwagwarmaya.
Kuma akwai magana da Dino Melaye ya yi. Mutane da sun ɗauki maganar wasa, amma ni ban ɗauke ta wasa ba. Ya ce in kai ƙarya ma za ka mutu, in ka faɗi gaskiya ma za ka mutu, gwanda ma ka faɗi gaskiyan kama mutu ma cikin mutunci ya fiye ma alkhairi.
Akan kai ƙarya ba.
To shi yasa duk lokacin da abu ya taso, kamar yadda wasu 'yan jarida yanzu abun kunya binta akan abin da zaka ce, abin da zaka sa, wai mutum kana ganin ƙarya ido da ido, ka ga mutum ya haƙiƙance yana kare ƙarya, wala abin mamaki yake bani.
Allah ya kyauta.
Ni ba wali bane, ba sahabi bane, ina laifuka irin nawa, amma ni ina mamaki in ga mutum yana kare ƙarya kawai saboda wai a sa shi a tsari.
Saboda a ɗan bashi Tsari fa.
Kin san Hausa, a sa shi a tsari.
A tsari fa, Sosai.
So maganar karɓar harajin nan, babban abin da zai jawo ya jawo 'yan Najeriya ba su yadda ba shine maganar shigar da kamfani tsakiya, maganar shigar da ƙasar Faransa ciki, da kuma gwamnatin kanta da 'yan Najeriya ba su yarda da ita ba. Don da 'yan Najeriya a shekarar 2006 aka yi ƙidaya, aka ce 'yan Najeriya mutum miliyan 260 ne.
Kai.
Mutum nawa ne suka zaɓi shugaba Tinubu? Mutum miliyan 8 da motsi. In kika lissafa kika cire mutum miliyan 8 da motsi a cikin mutum miliyan 260, nawa zai baki? Saura mutum miliyan 52.
Ƙwarai.
Ko in ce miki miliyan 51 da motsi, tunda miliyan 8 da 'yan motsi ne suka zaɓe shi. Ko duk da haka fa akwai wanda suke ganin cewa fa ba a kai adadin da aka ce sun zaɓe ba su zaɓe shi ba. To yanzu mutum miliyan 251, idan ma a ce tun daga shekarar 2006 ba a ƙara a Najeriya ba. Kuma dai kin sani, in na tambaye ki a gidanku lokacin ku nawa ne?
Gaskiya kam.
Ba ku kai yanzu yawa ba.
Ina, ina.
Duk da cewa daga wancan lokacin zuwa yanzu akwai waɗanda suka rasu.
Sosai.
Amma waɗanda aka haifa, jikokin gidan ai sun ƙaru.
A'a, su suka fi ƙaruwa ma.
Matasan gidan ai sun yi aure. Ko?
Sosai kuwa, ƙwarai.
So kowa gida, kowane gida an ƙaru. To yanzu sai ka ce a yadda fa na lissafa shekarar 2006, yanzu shekara 24 kenan. Aka ce muke da wannan adadin, shekara 25 muke da wannan adadin. To a ce kuma gwamnatin tana yin abu gaba gadi, duk kukan da 'yan Najeriya suka yi ba ta saurare su ba, ba za su yadda su biya haraji a cikin kwanciyar hankali ba.
Sosai.
Babban abin da ya kamata shine ina kira ga gwamnatin tarayya da ta dubi girman Allah, kuma ta sani cewa baka kakaba wa mutane abu da ƙarfin tsiya don kana kan kujera. Akwai ranar da za ka koma gefe wani yayi.
Sosai.
Akwai in ma ka ce kai ba musulmi bane ko kai ba kirista bane, kai ba dan kowa bane, je ka saurari waƙar rayuwa, rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
Wallahi wannan kan waƙa ba wanda bata taba ba. Kuma duk abin da aka faɗa cikin waƙar hakan ne zaka gani.
Kin gane, in ka ya, ƙwarai kuwa. In ka kalli ai magana ce aka yi ko?
Sosai.
To in ka saurari waƙar zaka ga duk abin da kake yanzu, wallahi akwai ranar da ba za ka yi ba, za ka bari.
Ina zai ƙare.
Allah ya gafarta wa sirikina.
Amin.
Na kai masa ƙaran wani mutum, sai ya ce min shi mutumin ba zai bari ba ne? Da ke barbare ne, na yi shiru. Ya ce ai lokaci zai zo zai bari. Zai bari.
Kai baka san a lokacin me yake nufi ba?
Lokaci zai zo. Wannan mutumin dole wata ran zai ba wannan kujerar.
Ƙwarai da
Sai haka shugaba Tinubu da waɗanda suke tare da shi su sani, musamman wakilan da suka fito daga arewacin Najeriya, Yankin arewacin Najeriya ya fi kowa shiga tasko a wannan mulkin.
Haka.
Kar a daina ɗaukar hoton hanya ana nuna mana. Abin da za ka gane ma'auni shine duk inda ka ga tashin hankali ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ta'addanci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, akwai matsalar ƙwaya, akwai matsalar rashin aikin yi. To yanzu yin titi zai magance matsalar kawo ƙwaya?
Ta ina?
Yin titi zai kawo aiki ne?
Sai dai ma hanyar samar da shigo da ita cikin sauƙi.
Sai an yi me? A yi ƙoƙari a samar wa matasa aiki.
Sosai.
In aka gama waɗannan abubuwan, wallahi mutum da kanshi sai biya harajin ba tare da ya sani ba.
Wallahi haka ne kam.
Duk akwai yadda za ka yi ka biya haraji ba ka san ka biya ba fa.
Sosai.
Yanzu ka tashi sayan wayan nan, akwai fa haraji a kanta.
A dole kuɗi ma za ka yi misali sosai.
Tabarau na akwai haraji a kansa. Hulata da zaren da aka ɗinka ta akwai haraji a kansa kuma an biya. Rigar da na sa akwai haraji a kanta, an biya.
Komai.
Yau duk abin da za ka saya akwai haraji a kansa. Duk da cewa lokacin kuma za ta yi doka ta ce an cire haraji akan kaza da kaza da kaza. To amma ai ba a cire wa duk abin da lissafa miki ba a cire masa haraji ba.
Ba a cire ba, gaskiya.
Akwai haraji. To abin zai zama kamar ba ma double taxation ba, triple taxation. Ba wai a cire ma haraji so ɗaya so ba, a'a, zai zama ma cira harajin so ɗari ɗari so a ninkin ba ninki.
Subhanallah.
Yanzu mutum ya buɗe kamfani saboda ya taimaka wa ƙasa, ya ɗauki mutane aiki. Ƙaramar hukuma ta kawo mishi takarda, zai biya haraji. Jiha ta kawo mai takarda, zai biya haraji. Ƙungiyar wannan sana'ar da yake yi ta kawo mai takarda, zai biya haraji.
Ita ma.
Gwamnatin tarayya ta bi ta kawo mai takarda, zai biya haraji. Sannan a ce akwai kuɗin renewal na membership, in kana so ka ci gaba da wannan sana'ar sai ka riƙa biyan kuɗi.
Haraji.
Ba haraji ba, wannan kuɗin wai ka ci gaba da wannan aikin. Misali in miki da kafa NBC haka ko na gidan rediyo ko talabijin.
Haka.
Za ka biya ka siya lasisi da za ka fara yaɗa labarai. Za ka biya ƙungiyar da suke ƙungiyar kafafen yaɗa labarai. Za ka biya kuɗi ma'aikatanka su je training. Za ka biya ƙaramar hukuma inda ginin ka yake.
Ƙwarai da gaske.
Za ka biya ta haraji na ka zo ka kafa kamfani a ƙaramar hukumar ta. Motocinka in suna da lamba da rubutu, za ka biya haraji.
Duk inda suka shiga sai an biya. Haka ne.
Za ka biya haraji wa jiha. Sannan ma'aikatanka da suke yin aiki, duk abin da ka biya su akwai haraji da za su biya.
Ka zo ka biya su.
Kai ma akwai haraji da za ka biya saboda ka biya ma'aikatanka.
Kai jama'a.
To yanzu kusan ma kamar laifi ne ma yin kamfani a Najeriya. Ni kin bar haka nake ganin sa.
Gaskiya dai, gaskiya dai.
Kamar kai kamar laifi ne ma kai kamfani a ƙasar nan.
Gaskiya dai fa.
Harajin yayi yawa. A ƙasar ta ba ruwa, ba wuta, ba tsaro, ba ilimi, kuma ba wayewa.
Yayi yawa. Babu.
In kika bar da ba wayewa.
Babu.
Kanawa ku yi haƙuri, daga cikin inda nake cewa da ka shigo za ka ga ƙauyanci muraran Kano. Mutane an je an taru wuri ɗaya an cunkushe.
Dalili.
Yanzu ki duba kamar kasuwar Singa, kamar kasuwar Kwari, ka je ka ɗebi miliyoyin kuɗinka ka cusa a wurin da ko a sha kurmi ko a shana aka kunna aka wurgar, in dai ta kama wannan ta kama wannan, to sai ta ja asara.
Da kurmi. Gaba ɗaya yanzu nan za ta ja a to sau nawa ma aka yi? Sau nawa?
Kuma gashi kilomita 20 daga kowane ɓangare akwai fili fetal iya kallon ka.
Sosai sosai. Sai a je cunkushe.
Amma an so an takure a wuri ɗaya. To ba wayewa, an ƙirƙiri hukumar wayar da kan al'umma, ba abin da suke sai tallan gwamnati.
Wallahi haka ne.
Kuma gwamnatin a ƙarya, abin da ba a yi ba a ce an yi. Akwai wata magana shugaba Tinubu ya faɗa a Kenya, taron nan da aka yi na masu ruwa da tsaki a ƙasashen Afirka. Ya ce wai a Najeriya sun magance matsalar kaza, sun yanzu haka ma suna ma biyan talakawan ƙasar nan albashi, waɗanda suke talakawa ne talak kuma ba su da abin yi, wai ana biyan su albashi.
Ya salam. Albashin nawa nawa?
Ai akwai wani tsari da suka fito da shi na vulnerable ɗin nan, wanda ake dan tura wasu mutane kalilan kuɗi. Wai wannan ne ya je a taro na ƙasa da ƙasa yake cewa suna yi, kuma wai kafar yaɗa labarai ta Najeriya NTA ta ɗauka, kuma har ake yaɗawa, kuma har yana daga cikin fa wai abin da ya yi wa Najeriya.
Ya faɗa yake cewa yana suna biya. Kai.
Ni da ka zo ka riƙa cewa ka bani kyauta, ka bani ka buɗa min hanyar aikin da zan samu, sai ka faɗuna ba za su yi haka ba.
To su kansu waɗanda ake ba wannan kuɗin, kafin kuɗin ya je hannun nasu, Mutum nawa ne?
Mutum nawa ake baiwa? Kin san mutum nawa? Kin taɓa ganin wanda aka ba?
Ni ban taɓa ganin ma wanda aka bawa ba.
Kila baki taɓa ji ma sai da na faɗa.
Sai dai wani batun daban kuma.
Allah ya kyauta. Kuma tsakani da Allah, a yanayin tattalin arzikin Najeriya, ni a wani mataki zaki sani? Ai na cancanci irin wannan tallafin.
Anya kuwa ka cancanta?
Ke baki da kirki.
To bari mu tafi ga wani labarin. Ta ya za ka ce wai kai ma Eh, to ai dole ta yi maka dariya fi sabilillah, ka ce kai ma za a
Kin ga Fatima tana dariya. Yanzu ki duba a mataki na talauci a duniya, nawa aka ce duk mai kashe nawa ne a rana talaka ne?
A mataki.
Eh, yanzu tambaye ki, idan kana so ka ci abinci mai kyau ka ƙoshi da safe, kai karin kumallo mai kyau, da rana kai karin kumallo mai kyau, da yamma kai karin kumallo mai kyau, ka ci abinci mai kyau kuma ka sha ruwa mai kyau. A Najeriya da ruwa mai kyau na gora ne ko?
Haka.
Akalla nawa za a kashe?
Akalla dai a talauce baka kashe komai 10,000.
A talauce ko?
A talauce.
To yanzu ni ina kashe 10,000 kullum?
To shi yasa kace a saka ka a tsarin.
A'a, tsaya dai. In ban kashe 10,000 kullum, lissafa mun 10,000 so 30 nawa zai baki ni kadai?
300,000.
300. To.
To magana taka tana dan kan ai cewa kace Eh, cewa kace ai idan Tana kan
Tana ɗan ne? Ai ba ɗan ba. Zaki ji akwai wani malami fa da ya yi fatawa ya ce duk ma'aikacin albashi a Najeriya cin ci zakka.
Wallahi haka ne kuma. Wallahi haka ne.
Allah ya kyauta.
Amin.
Alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya.
Amin. Alhamdulillah.
Amma akwai waɗanda kuma wallahi in kika ji abin nasu, banta hankalinki zai tashi. Na yi wani labari shekaran jiya. Dino Melaye ba wai kamfen nake masa ba, mutum ne mai yawan magana.
Haka.
Yana hirar sosai kuma ina bibiyarsa saboda shi ya iya adawa da statistics.
Haka.
In na ce adawa da statistics shine yana bin ƙididdiga. Zai faɗa maka ai an yi kaza, an yi kaza, an ware kaza. Shi yasa nake bibiyarsa. Ya ce ya yi rantsuwa, ya ce a gaban gidansa yana ganin mutane suna zuwa suna duba kwandon shara na unguwar su ga ko akwai wani abu da aka yar Ba mai amfani ba, sauran abinci su ɗauka su ci.
Na mai amfani. Inna lillahi wa
Sai Mustapha abokin aikinmu ya ce ya dawo daga masallacin Juma'a, wani ya ci gurasa ya wurgar da ledan a shara yayar, wani ya zo ya ɗauka yana cin kabejin da ke cikin takardar.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ƙasa ta Najeriya.
To akwai wanda bai ma samu wannan ba, kuma ka zo kana maganar haraji. To yanzu waɗannan ne za ka karɓi haraji a hannunsu?
Kuma har a ce wai wani sabon wata hanya ma aka fito da shi domin a ta zamani kai. Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi tsohon ubangidansa Rabiu Musa Kwankwaso da ya daina masa kalamai marasa daɗi ko kuma ya fara mayar masa da martani, wanda ya ce mutane suna ɗauka shirin da yake yi a matsayin tsoro, in ji shi kansa gwamna. Kaji.
Na. To alhamdulillahi, na ce alhamdulillahi ba dan ina jin daɗi da abin da yake faruwa ba. Aka ce kowa bakin kura kake ka gode wa Allah.
Haka.
Amma abin da yake faruwa tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da mai gidansa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, gaskiya ba abin da ya kamata a ce ya faru ba ne.
Haka.
Duk da cewa an raba gari, babu laifi a ce a siyasance dalili ya sa ko raba jam'iyya, amma ya zama akwai girmamawa. Abba shine yaro akan Kwankwaso.
Haka.
Duk abin da ya faru, kar ya bari giyar mulki ta ɗebe shi ya riƙa yin kalaman da ba su dace ba ga mai gidansa.
Haka.
Idan ya yi haƙuri zai wuce.
Ƙwarai.
Kama abin na faɗa ɗazu ne da siriki na, Allah ya gafarta masa, ya ce mun zai bari. Ko ma menene zai wuce, ya yi haƙuri tunda ya fice daga jam'iyyar mai gidansa kuma ba sa tare a siyasance, kuma baya cikin ƙunshin gwamnatinsa, baya ba shi umarni, baya hana shi. To yanzu abin da ya kamata shine ya toshe kunnensa kuma kar ya bari a riƙa kawo masa duk abin da mai gidansa ya faɗa, kar ma ya saurara. Sai ɓangaren mai gidan nasa. Sanata Kwankwaso ya kamata na kusa da shi sosai su ba shi shawara, Abba ba sa'an faɗansa ba ne. Yaro ne a ƙarƙashinsa, kuma yau ya zama gamna, don ya zama gamna bai zama sa'ansa ba. Kuma kujera shi ya riga Abba zama gamna. Gamna shine mutum na farko a jiha, Binta, mutum na ɗaya a jiha. In ya fito In ya fito, to koma wane ne a hanya dole ya saurara.
Mai lamba ɗaya. Gaskiya kam. A gaban kowa yake.
Sarki tsayawa yake yi wa gamna barka da zuwa. Liman tsayawa yake wa gamna barka da zuwa.
Haka.
Manyan malamai tsayawa suke siya gamna barka da zuwa. Kowa yana mutunta gamna. So da haka wannan izzar ta mulki tana iya sawa mutum ya yi abu kaga kamar ya rena ka ko wani mai kama da wannan. To kai Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya riga Abba hawa wannan kujerar, ya sayar da take. To ina ganin kamata ya yi sanata ya yi haƙuri ya taƙaita wasu kalaman da yake yi. Saboda an ce idan ka zagi mutum to ka ba shi dama ya zage ka.
Gaskiya dai.
Idan kai wa mutum yarfe, ka ba shi dama ya maka yarfe.
Abin ba daɗi.
Amma in ka ƙi zaginsa, ya zo yana jiran ka zage shi, ka ƙi ka tanka masa, To ka gama da shi.
Haka.
To amma kalaman da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi, tsakani da Allah ba su da daɗi dangane da Abba. Kuma ina so ya dubi Masari a jihar Katsina. Akwai hira da aka yi da Masari, aka ce me yasa ba a ji kanku tsakaninka da Gamna Radda ba? Ya ce me yasa za a ji kanmu, shine gamna, ni na yana na gama.
Allah.
Ban taɓa ce masa yi kaza ba, sai dai in an zo an same ni an ce Masari ga fa abin da Dr. Radda yake yi wanda ba daidai ba, in buga masa waya in ce jama'a suna korafi ɓangare kaza ko an ce kaza. In ya ɗauka shikenan, in bai ɗauka ba shikenan.
Tun da dai shine gwamna ba.
Sannan ki duba shi kuma lokacin da shugaba Buhari yake shugaban ƙasa, Masari yake gamna. Masari ya ce tun da shugaba Buhari yake matsayinsa shugaban ƙasa bai taɓa sa masa baki a maganar gudanar da jihar Katsina ba.
Yadda yana ganin shi dan jihar ne kuma gashi yana shugabantar ƙasar ma.
An zauna An zauna lafiya.
Sosai.
Ki duba jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashi Ibrahim Shettima shi ya kawo shi. Da ya kawo shi a matsayin gamna, shi kuma ya yi tenuwa ɗaya a ƙasa, ya zo ya zama mataimakin shugaban ƙasa, bai sa mishi baki a harkar gudanarwa.
Kowa harkarsa yake yi.
Yanzu haka fa Professor Zulum shi ya kawo Mustapha Gubio a matsayin wanda zai gaje shi.
Kuma duk biyayya ce ta ja haka.
Kuma baki ji Sanata Kashim ya ce ai bai yi ba.
Da girmama juna. Gaskiya dai kam.
To ya kamata mu dubi wannan.
Haka.
Kuma su waɗannan shugabanni jagorori na jihar Kano su yi wa Allah su gane cewa duk abin da ya faru a Kano fa ana ganin sa kamar misali ne na ga yadda ake yi.
Haka.
Allah ya kyauta.
Amin. To bari mu ɗauki wani abu na alhini inda za mu ce a ko labaranmu na jiya ne a labaran jiya ne ko muka kawo rasuwar wannan bawan Allah, wato ku ne ma kuka je wurin jana'izar.
Dan gidan ta'aziyya dai. Ai, Mun je
Ta'aziyya kuka je ta'aziyya ba? To Allah ya yi wa babban dan Honorable Abba Anas Adamu Laushi, wanda ya rasu a hannun 'yan bindiga, wato Nuhu Arafat Abba Anas Adamu, rasuwa a yammacin jiya kenan bayan rasuwar mahaifin nasa. Za mu iya cewa duk da dai ban san ran yaushe ya rasu ba, amma dai kamar a jiya ne ko shekaran jiya ne rasuwar mahaifin nasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raji'un.
Ina ganin Honorable Laushi ya rasu kusan ya kai yanzu wurin kwana 8 Da rasuwa.
da rasuwa.
Kuma ya rasu ne a hannun 'yan bindiga.
Allahu
To akwai babban ɗansa Nuhu Arafat, wanda shi kuma ya rasu a jiya da yamma.
Jiya da yamma, eh.
Litinin da yamma, sakamakon hawan jini.
Allah sarki.
To Allah ya gafarta masa.
Amin.
Wannan ta'aziyya za mu yi, duk abin da za mu faɗa an faɗa.
An riga an faɗa haka.
A madadin jagoranmu, shugaban wannan gida, kuma ɗan takarar sanata a Jigawa ta Gabas, Sanata Muhammad Baban Daidai, tsohon shugaban hukumar shigi da fice ta Najeriya, muna mika ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa da abokai da masoyan Honorable Abba Anas Laushi bisa wannan rashi na ɗansa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya ubangiji ya karɓi bakoncinsu, Allah ya kawar da kai daga laifukansu, Allah ya sa aljanna ta zama makomansu.
Amin.
Allah ya sa wannan abu da ya same su ya zamo kafara ga laifukansu. Wannan ya ƙara nuna yadda akwai buƙatar mu ɗan ƙara wayewa idan abu ya samu mutum, to a yi maza maza, ba wanda shi wanda ya mutu ya riga ya mutu, amma a duba mutane.
Allah ya
Wani lokaci za ki ga ko mace ce mijinta ya rasu, to ba a kula da ita a likitance, sai ki ga an bari dai haka dai.
Haka.
Allah ya kyauta.
Amin,
So Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna makoma.
Amin ya Rabbi.
Muna ta'aziyya.
Amin.